Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau insha Allah cikin ikon Allah da yaddarsa da lamuncewarsa za mu ci gaba da bita a cikin littafin Nazmul Waraqat, wanda alhamdulillahi a baya mun yi zama kamar guda biyu, wannan shine zama na uku. Yau na so a ce idan mun zauna za mu ɗebi karatun da yawa, to amma saboda yanayi muna neman afuwar cewa karatun ba zai yi tsayi ba, za mu ɗan yi kaɗan. An riga dai an yi alkawari ne, to kuma bai kamata a saba ba gaskiya. Da ana ta sa lokaci amma ba a samu dama ba. To wannan nahiya na farko kenan. A ɓangare na biyu, shi kansa karatun usulul fiqh karatu ne da yake da buƙatar mai da hankali, mu sa ƙwaƙwalwarmu da natsuwarmu wajen fahimtar abin da yake cikinsa. A yau za mu tashi a babul am wal khas, wanda lalle kamar yadda nake faɗa, ƙoƙarin fahimtar ulumul ala, ire-iren waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mu ba su kulawa matuƙa da gaske. Ba wanda ya zama malami sai da ya tsaya ya bauta wa wannan ilimin da kulawa matuƙa da gaske. Muna cikin zamani a yanzu da ilimi yana cikin halin tausayawa matuƙa da gaske. Jahilai da sunan jahilci bi kulli ma ta'anihil kalima. Bi kulli ma ta'anihil kalima zaka samu jahili magruri matuƙa da gaske. Ya karrasa wa kansa kujera ta ilimi, ya malantar da kansa, ya jagorantar da kansa. Abin da yasa nace jahili bi kulli ma ta'anihil kalima, mutumin da ba zai iya karanta baƙi daidai ba da littafi a gabansa, ba zai iya karanta baƙi daidai ba. Wannan ba abin da kake tsammani daga gare shi idan ba kwaɓa da kuskure ba. Kuma wallahi ba komai ne ya janyo mana ba, ƙauracewa majalisun malamai da son shuhura da ɗaukaka. Wanda wannan kuma shine mafi girman abin da ma'aikin Allah ya tsorace mana ya kuma gargaɗe mu a kansa, cewa duk wanda ya nemi ilimi dan kawai ya yi jayayya da malamai ko ya yi musu tare da wawaye, wannan ko kuwa dan ya juyo li aw li yasrifa wujuhan nas ilayhi, inji ma'aiki ce, ko dan ya juyo hankalin mutane ya zama yana trending ana sauraron sa, to wannan ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Yanzu matasan da suke zuwa ka gansu suna ta magana ta karatu ta ilimi da yawa su, idan ka je ka ɗauko wani, in ka cire zagi da rashin kunya a cikin karatunsa, to babu wani abin da za a tsaya a saurara. In ka cire zagi da rashin kunya a cikin karatun, to ba abin da za a sa, dan ba shi da abin da zai ba wa mutane in ba wannan zagin da rashin kunya ba. Gaskiya akwai buƙatar mu tsaya mu ba da kulawa ga ire-iren waɗannan ilmummuka, a su ne za su taimake mu mu fahimci addini da kyau, mu kuma isa zuwa ga abin da ya dace. A yana magana kan babul am, ya ce wa hadduhu lafzun ya ummu akthara min wahidin min ghairi ma hasrin yura. Wa hadduhu, abinda ake nufi da al'am, lafzun ya ummu akthara, shine lafazin da yake gamewa abin da ya wuce abu guda ɗaya, abin da ya wuce abu guda ɗaya, wanda shi ake cewa am. Akthara min wahidin, wanda ya zama fiye da guda ɗaya, min gaira ma hasrin, wanda babu wata ƙididdigewa, ba wata iyakancewa, yura da za a gani. Wato idan ya zama am, an samu wani lafazi na hasar, To ya zama ba am ba. Wato in ya zama an yi hasar, an taƙaice, an iyakance, dukkan ɗalibai sun yi nasara, sai ka ce banda guda biyu, ya zama ba am ba, ya zama ba am ba. Dukkan ɗalibai sun yi nasara banda guda biyu, banda guda biyu na nufin ba dukkan ɗalibai ba kenan. Idan dai har ya zama akwai wani hasar da za a gan shi ya bayyana, to wannan yana tabbatar da cewa ba am ba ne, ba am ba ne. In kuma ka gan shi da usulubin am, to shine abin da suke cewa amun yuradu ko al-muradu bihi al-khusus, amun al-muradu bihi al-khusus. Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Allazina qala lahumun nasu, waɗanda mutane suka ce, in ka ce mutane yashmalu jami'an nas, ko ya shafi duk mutane gabaki ɗaya, baka ce mutanen gari kaza ba. Ko kuma allazina qala lahumun nasu, mutane suka ce musu. Ai tunda aka ce allazina qala lahumun nasu, mutane suka ce musu, to ya zama wasu mutane ne suka faɗa, ba dukkan mutane ba ne, ko? Tunda su mutanen ai mutane suka faɗa ba, tunda an ce allazina qala lahumun nasu, to mutane suka ce musu, mutane nawa ne suka faɗa musu? Mutum ɗaya ne yake magana, amma sai aka ce mutane suka ce. To kaga wannan amun ne almuradu bihi alkhusus, da uslubin am aka yi magana, amma ba dukkan mutanen ake nufi ba. To a nan idan ya zamanto akwai wani hasar da yake nuna ba gaba ɗaya ba, to ya tashi daga am. Wato in a cikin asalib ɗin ya zamanto akwai wata ishara da yake nuna cewa wato khas ne ba am ba, to ba za a ɗauke shi a matsayin wato am ba. Wannan gabar, kamar yadda nake maimaitawa, bambancewa al'am wal khas yana ɗaya daga mafi kyan abin da ya kamata ɗalibi ya fahimta a wajen fahimtar nusus. Wani lokacin nassi zai zama khas ne, khas ne, to amma rashin fahimtar asalibul umum ko asalibul takhsis ko asalibul khas, saboda akwai magana, akwai bambanci tsakanin al-khas da kuma at-takhsis. Wannan wasaf ne, wannan kuma lafaz ne. To idan mutum bai bambance ba, zai ɗauki wata ƙa'ida ko wani nassi sai ya zama ya yi shumuliya da shi, ya sake shi a matsayin cewa am ne, amma kuma khas ne. Akwai abin da ya fi wannan ma wahala da zai zo a nan gaba kaɗan, shine bambancewa tsakanin al'am da kuma al-mutlaq. Mutlaq wani abu ne daban, am wani abu ne daban. To sau da yawa rashin bambancewa sai ya sa ka kalli mutlaq a matsayin am, sai mutum ya yi hukuncin mutlaq a matsayin am, kuma mutlaq abadan ba zai zama am ba. Ya ci gaba da cewa min qawlihim ammamtukum bima ma'i wal tanhasir alfazuhu fi arba'i. Yace daga faɗin su ammamtukum bima ma'i, na game su da abin da nake da shi. Daga nan ne ake kiran rawani da ke yana gamewa kai, ko a ce masa imama, saboda yana gamewa kai gabaki ɗaya. Daga wannan lafazin shine aka samar da am. Me yasa ya kawo wannan? Na game su da abin da nake da shi, kuma mu ɗauki lafazin shi kansa rawani don mu gane cewa yanzu misali ya ƙyallen da bai game kai gaba ɗaya ba za a kira shi da suna rawani ba, ko? To da haka duk abin da ya zamanto lam yashmil jami'a afradihi, to la yusamma bil am. In dai bai yi umum din dukkan afrad ba, to ba a kiransa da suna am. Wal tanhasir alfazuhu fi arba'i, za mu taƙaice ko ana sanya lafuzansa a cikin wato abubuwa guda huɗu.
Ko kuwa a cikin asalib guda huɗu daga cikin asalib ɗin da ake ganewa a abin da ake kira da am. Wannan asalib ɗin guda huɗu ya ambace su, sai ce aljam'u wal fardul mu'arrafani billami kal kafiri wal insani. Aljam'u wal fardu a nan yana so ya magana ne akan ma'arifa, al-mu'arrafu bi al. Abin da ya zo a ma'arifa shine nau'i na farko kenan daga cikin siyaq ɗin da ake ganewa am, shine abu ya zo da al ta ma'arifa. Abu in ya zo da siga ta al ta ma'arifa, to wannan yana ifadantar da cewa am ne shi. Shine lokacin da muka misali za ka ɗauke shi, ga sunan dai abubuwa da yawa. A wal asr ko ya zo da al, ga sunan dai za ka yi ta duk abin da ya zo da al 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 a cikin Alƙur'ani ko a cikin nassi na hadisi. Inda ka ga al ta zo ta ma'arifa a cikin wani siyaki na zance, wannan ana magana ya shafi dukkan wata siffa da wannan ma'arifa ta shige ta. An fahimce ni? Dukka ne, duk inda al ta zo maka a cikin ma'ana, to lalle ana nufin yana shimulin dukkan afrad gabaki ɗayansu. Innal insana lafi khusr, kaga da al ko innal insana khuliqa halu'a. To ga sunan dai, qul ya wal fajr, kaga yayi shimulin dukkan wani fajr. Qul ya ayyuhal kafirun. Na'am, ko shamsiyya ko kamariyar, in dai al ce ta ma'arifa, saboda muka ce lamul kamariya mun kuma ɓangaren malaman tajwidi. To in dai al ta ma'arifa muke magana, to kuma a nan da ya magana ma'arifa ana nufin wato abubuwan da suke ifadantarwa zuwa ga ma'arifa ɗin. To shine a nan sai ke cewa abin da ya zo da siga ta jam'i ko abin da ya zo da siga ta mufrad wanda ya zamanto al-mu'arrafa ne, wanda ya zo da siga ta ma'arifa billahi, wanda ya zo da ma'arifa ta lamun, kal kafir wal insani. Mun san kuma siyag na ma'arifa a siyag ne ma'arufa ko bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadan lil ismi tamyizun hasan ko. To waɗannan siyag ɗin na ma'arifa wanda aka san su a ilimin na su ne idan aka sanya su to za a iya samun fahimtar ma'ana ta am a cikin siyaki na magana. Bayan wannan sai kawo kuma magana ta biyu, shine wa kullu mubhamin min al asma min zaka ma lishart wal jazai. To sai kuma ya shigo batun al ismul mubham. Al ismul mubham shine asma'u sharti, al asma'ul mawsula, asma'ul istifham. Waɗannan guda ukun idan ka haɗa shi da al-mu'arrafu bi al, to an samu asalib da siyag da suke ifadantar da asalibul am a cikin nusus. Duk abin da ya zo da wato al-ismul mubham, al-ismul mubham ya ce min zaka mali sharti wal jaza'i, shine abin da ya zo daga wato asma'u sharti da kuma asma'ul istifham, duk da zai kawo su a nan gaba. Wa lafzu man fi aqilin wa lafzu ma fi ghairihi wa lafzu ayyi fihima. Abinda ake magana a nan shine asma'u sharti. Akwai bambanci tsakanin harfu sharti da kuma al asma'ul mubhama da ake cewa asma'ul sharti. Misali, idan ka ɗauki in, wannan harfu sharti ne, ba a ismu sharti ba. Amma idan ka ɗauki man, ka ɗauki ma, Man ya'mal su'an yujza bihi, man ya'mal su'an yujza bihi. Da haka wannan ya yi shimulin dukkan man amila su'a. An fahimce ni? Tunda an ce man ya'mal su'an yujza bihi, man ɗin nan ismu sharɗi ne, wanda duk ya aikata zunubi za a saka masa da shi. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi ko wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib khati'atan aw ithma thumma yarmi bihi bari'a. Wato a nan man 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 da kaji tana nufin tashmilu jami'al afrad. Man ya'mal su'an, man ja'a bil hasanati, wa man ya'mal misqala zarratin. An fahimce ni? To da haka duk inda kaga man ta zo a shartiyya, to in dai ka ganta a cikin siyaki tana nufin ta game dukkan wanda ya zama yana da alaka da wannan siyakin. An fahimce ni? In dai kaga man ta zo a shartiyya, to tana nuna cewa wannan nasin, wannan siyakin ta game dukkan wanda yake da alaka da shi. Kuma ya amal su'an yujza bi, duk wanda ya aikata abubuwa abu na zunubi za a saka masa da wannan abin da ya aikata. Wannan ba za a ce ban da wani, ban da wani, ban da wani ba. An fahimce ni? A man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da abin kirki na alkhairi za a saka masa da wannan. Ko? To ba za a ce ban da wani, ban da wani ba. An fahimce ni? To wannan shine. Sannan sai ƙara cewa wannan man tana zuwa ne ga wanda yake aqil, wanda dama mun riga mun sani ana ifadantar da ita ga wanda yake aqili. Ghairu aqil kuma ana amfani da ma ko da ghairu aqil. Amma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min khairin. Kaga a nan ma tana nufin dukkan wani abu da kuka aikata gabaki ɗaya, umum, dukkan wani abu da kuka aikata. To a nan shi ma a dukkan inda kaga ma ta zo ta da irin wannan sigar a cikin irin wannan siyake, tana nufin ta yi shimulin dukkan afrat da suke da alaka da wannan siyakin na magana da aka ambata. Wa lafzu ayyi fihima, da kuma lafazin ayyi shi ma dai a matsayin ismu sharti. Lafzu ayyi yana ɗaya daga cikin asma'u sharti. Ayyan ma tad'u ko falahul asma'ul husna, ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. To duk inda kaga ayyi ta zo da siga ta sharadi, to tana ifadantar da cewa duk abin da yake da alaka da wannan siyakin yana ifadantar da al'ummu. An fahimci wannan. Sannan ya ce wa lafzu aina wa huwa lil makani kaza matal mawdu'u lil zamani. Yace wa lafzu aina, sannan akwai asma'ul istifham, shi yasa ya ce wa lafzu aina, tunda ya kawo asma'ul sharti, to kuma akwai asma'ul istifham, daga cikinsu akwai aina wa huwa lil makani. Ita kuma wannan ana ifadantar da ita ne zuwa ga istifham na makan, sannan kuma da mata lizaman. To duk inda kaga aina, duk da ita kanta aina, ko da ke su kansu waɗancan huruf ɗin da na faɗa a baya suna zuwa a misali ma da aka faɗa tana iya zuwa lil aqil ba li ghairi aqil din ba, za ta iya zuwa lil aqil. Man din ma tana iya zuwa kuma li ghairi aqil, amma dai kuma mafi aksari duk inda kaga man tana zuwa lil aqil ne, in kaga ma tana zuwa li ghairi aqil ne. To amma idan ka ganta a wani siyaki, to akwai wata wato sura balagiya khafiya da in aka zurfafa bincike za ta kawo dalilin zuwa. Misali, wa minkum man yamshi ala arba'in ko Man yamshi, akan me ake magana anan? Ana maganan dabbobi ne. Amma kuma sai aka ce wa minkum man yamshi, man yamshi, sai aka yi amfani da lafazin man ana. To amma kuma ghairu aqil ne. To sannan haka fankihu ma taba lakum minan nisa'i, fankihu ma taba lakum, ma anan da ma'anar man taba lakum. Fankihu ma taba lakum, ai ba ma taba lakum ba ana nufin mutum ya je aure dabba ba, ko ba haka ba ne? An fahimce ni? To amma me yasa ban kawo wannan ba? Saboda bana so na ɗauke hankalinmu zuwa ga abin nan. Duk abin da ka ji an faɗa a siyaki na wata ma'ana yana iya zuwa a lugha wani dalili yasa a yi amfani da shi a wata ma'ana. Kamar da muka yi magana a baya, za ka ga abu ya zo da sigatul amr, amma kuma ana nufin khabar. Abu zai iya zuwa da sigatul khabar kuma ana nufin amr. Mun yi wannan maganan a baya. To a nan ma za mu iya fahimtar abin da zai zo shi da siga ta man ko ma, amma kuma ya zama man ne kuma ana nufin ghairu aqil, ma ne kuma ana nufin aqil. To haka nan aina, aina za ta iya zuwa da ma'anar man, wanda wajen malamanmu da yawa hadisin aina Allah, aina Allah ba tana nufin a neman makani ba ne, ana nufin kamar man rabbuki, manillah allazi ta'budinahu. An fahimce ni? Wane ne ubangijinki? To ba ta iya magana sai ta yi ishara zuwa ga sama, tana nufin Allah shine ubangijinta. To anan ba ana neman makani ba ne, saboda in ka kalli siyakin hadisin, ana neman za a yanta baiwa mumina. To ita baiwa muminan nan ana so a tabbatar da imaninta, ya kamata a tabbatar da wane ne ubangijinta. To sai ta ce Allah shine ubangijinta da siga ta ishara a matsayinta na bukama, bebiya, ba za ta iya yin magana ba. To anan sai aina ta zo ta da ma'anar me? Man. An fahimce ni? To don haka man, aina a matsayin a ismul istifham na makan tana zuwa da ma'anar al'umum. An fahimce ni? Sannan haka nan mata ita ma tana zuwa da wannan ma'ana ɗin. Sai ce wa lafzu la ko fi nakirati summama fi lafzi man ata biha mustafhima. Yace wa lafzu la fi nakirati, sannan haka nan lafazin la wanda zai zo a nakira, lafazin la da zai zo shine nau'i na huɗu da zai ambata mana daga cikin anwa. Wato ana nufin anan la annafiya lil jins, la annafiya lil jins. Idan ya zamanto da ai mun yi maganan ma'arifa ko mun yi maganan ma'arifa, sai muka ce al-mu'arraf bi al yana ifadantar da umum, al-mu'arraf bi al yana ifadantar da umum. To abin da ya zo na kira kuma baya ifadantar da umum. Shine in ba ku manta ba anan na yi maganar, na taɓa maganar hadisin a jagorancin mace ko lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atan ko imra'atan. Sai na ce tun da ya zo imra'atan ya zo na kira ne, ba ma'arifa ba ne. To ko tun da ya zo a matsayin na kira, to wannan baya nufin dukkan mata gabaki ɗaya, yana nufin wannan wata waqi'atu ainin ce ko hadisatu ainin da ta faru akan wata mata. To sai ya zamanto koko dai walau amrahum imra'atan baya nufin jagorantar da mace a kowane irin mukami, yana nufin wani mukamin ya dace mace ta yi, wani mukamin kuma a bai dace mace ta yi ba. To a nan kaga tun da ya zo na kira baya ifadantar da umum. Amma idan da ya ce wallau amrahumul mar'ata, to in ya zo da wannan al ɗin ya ifadantar da cewa duk mace ba za a bata jagoranci kowane iri ba. An fahimce ni? Da ya ce wallau amrahumul mar'ata, to da duk mace kowane irin jagoranci ba za a bata ba, saboda ya zo shi mu'arrafan bi al. To amma tun da ya zo na kira, wannan yana nufin ba kowace mace ba, kuma yana nufin ba kowane irin mukami ba. To amma idan kuma na kiran ta zo ta kafin na kira ɗin, sai aka samu la, Annafiya lil jinsi. To ita kuma da tana ifadantar da umum. In ji aka samu la, yanzu misali na ce akrim ɗaliban, ka karrama ɗalibi. Akwai ɗalibai da yawa, wancan sunansa Zaidu, wancan sunansa Amru, wannan sunansa Khalid. Da aka ce girmama, karrama ɗalibi, sai ka samu ɗalibi ɗaya ka karrama, shikenan ka gama aikinka, ko ka gama aikinka. To amma da aka zo sai aka ce la tukrim ɗaliban, la tukrim ɗaliban, kada ka girmama ɗalibi. Sai ka ce a to ai tunda aka ce ɗaliban ba ana nufin umum ba, ka fahimce ni? Tunda an ce ɗaliban ai na kira ne. To sai ka ce to zan zaɓa tsakanin Khalidu da Amru da Zaidu. Sai ka ce to bayan karrama Zaidu in bar Khalidu da bar Amru. Kana zuwa sai a ce a baka fahimta ba, ai an ce maka la tukrim, tunda la ta riga ta zo ta, to ta riga ta yi shumulin dukkan ɗaliban ka baki ɗaya. A nan ne a bayan Allah sufaye suke da zurfi cikin ma'anar fahimtar ma'anar la haula wala quwwata. La haula wala quwwata, ai kaga da haula da quwwata dukkan su ba ma'arifa ba ne, na kira ne ko? To amma la annasiya lil jinsi ta zo ta da farko. To a nan ne suka ce tunda aka ce la haula tana nufin dukkan wata dabara an yi na fahimta. La quwwata dukkan wani nau'i na quwwa an yi na fahimta. Wannan ya zama a cikin sirrukan su zaka je a wa ala haulika wa quwwatika i'timadi, wa ala haulika wa quwwatika i'timadi. Saboda a wannan din sun kalli da aka ce la haula wala quwwata, to tunanin cewa wani yana da dabara ko wani yana da ƙarfi wata shirka ce ɓoyayya ga Allah. Kaman kayi wa Allah ne wata shirka, shine suke ce mata ashirkul akfa. Jin wani yana da ƙarfi ko jin wani yana da dabara da zai iya yin wani abu. Me yasa suka faɗa haka? Suka ce ai dukkan wata haul da wata kowa an riga an yi umuminta, ba wani wanda yake da ƙarfi. Me yasa kuka ce haka? Suka ce to ai ga lanan ta zo ta qablan nakira, an ce la haula wala quwwata illa billahi. An fahimce ni? To wannan shi ke nuna cewa daga lokacin da kaga la ta zo ta a kafin nakira, to lalle yana ifadantar da al'umum shi ma'ana. Wa lafzu zafin nakirati summa mako fi lafzi man ata biha mustafima. Sannan lafazin ma a lafazin wanda ya zo da ita mustafima, wato ma al-istifhamiya yake magana ana. Duk da a nan za mu iya cewa malam ya ƙara dawo da mu baya, tunda a baya mun yi magana akan al-asma al-mawsula, al-asma, asma'ul sharti, asma'ul istifham, mun riga mun yi magana su a baya. To amma a nan ya ƙara kawa ma wanda mun riga mun san tana ɗaya daga cikin asma'ul istifham. To da haka ita ma a nan da yana ƙara tabbatar mana cewa duk abin da ki gan shi da siga ta istifham da ma, an fahimce ni, to yana nuna al'umum, wanda already mun riga mun yi bayanin sa a baya. Summa al'umumu ubtilat da'wahu fil fi'li bal wa ma jara majrahu. Yace sannan umum an riga an soke shi gaba ɗaya fil fi'li a cikin aiki, bal wa ma jara majrahu da abin da ya gudana cikin ma'ana ta aiki. Idan ka ga aiki, in ka ga siga ta aiki, to ba umum ba ne, itlaqi ne. Kun gane? Ba umum ba ne, itlaqi ne. Wato misali, safaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fa salla qasran. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya sai yayi sallar kasaru. Yana nufin kowace tafiya zai yi sai yayi kasaru? Kowace tafiya za a yi mata kasaru? Akwai tafiyar da za a yi wa kasaru, akwai tafiyar da ba za a yi wa kasaru ba. Me yasa muka faɗi haka wannan?
Saboda wannan a mutlaq ne, ba am ba ne. To a nan menene bambanci tsakanin al-mutlaq da kuma al'am? Shine abin da nace lalle yana da kyau mu fahimce shi. Shi am yashmilu jami'a afradihi ala sabilil umum, ala sabil al-umum wa shumul. Amma shi kuma mutlaq yashmilu jami'a afradihi ala sabilil badal. Yanzu misali, in nace akrim ɗaliban, ka kyautata wa ɗalibi, sai ka samu ɗalibi guda ɗaya a cikin ɗalibai 1000 sai ka kyautata masa. Kun gane? Dama an idlaƙin ɗalibi aka yi ko? An yi idlaƙin ɗalibi. Idan ka samu wanda ba ɗalibi ba ka karrama shi, ka yi daidai? Ba ka yi daidai ba, saboda an ce ma akrim ɗaliban, wal mutlaqu yabqa ala itlaqihi ma lam ta'ti qarinatun tuqayyiduhu. Tunda ba a samu wata karina da ta zo ta kanna shiga da mu maganar al-muqayyad, wato tunda aka yi itlaqin sa aka ce ɗalibi, to duk ɗalibin da ka samu ka karrama ka yi daidai. An fahimce ni da kyau? Sai ka samu ɗalibi ɗaya sai ka karrama shi, sai ka samu ɗalibi guda ɗaya sai ka karrama shi, shikenan a nan ka sauke nauyinka. Amma idan na ce maka akrimi talaba, akrimi talaba, ka karrama dukkan ɗalibai gabaki ɗaya. Me yasa na ce dukkan ɗalibai? Saboda ya zo ta da al ta ma'arifa, ya zo da al ta ma'arifa. Abinda ko ya zo da al ta ma'arifa ya dullu ala al-umum la ala al-itlaqi. An fahimce ni? Tunda ya zo da al ta ma'arifa yana ifadantar da umum ne gabaki ɗaya. An fahimce ni? To a nan yana da kyau lalle mu gane wannan. Idan ya zama zaɓi ne, in kai wani abu ya wakilci sauran gabaki ɗaya, to wannan mutlaq ne. To mafi aksarin ayyuka suna zuwa da siga ne ta itlaki, wanda yana ifadantar da wani abu ban da wani abu. An fahimce ni? To amma shi kuma ba haka yake ba. A duk inda ya zo, tunda za mu ga a nan ya zo shi ne a matsayin al'asma ba al'af'al ba, al'asma'ul mausula, al'asma'ul mausula da kuma asma'ul sharti da asma'ul istifham da dai abubuwan da muka ambata a baya. Wannan ina ga shine ƙarshen abin da ya zo a cikin babul am ko sai kuma wa babul khas. Babul khas. Wal khasu lafzun la ya'ummu akthara min wahidin aw amma ma hasrin jara. Yace wal khas, abin da ake nufi da khas, lafzun la ya'ummu akthara min wahidin, shine lafazin da zai zo ba zai game sama da mutum ɗaya ba ko abu ɗaya ba. Aw amma, ko dai ya zama an yi umum ma hasrin amma kuma tare da hasar, tare da iyakancewa, kamar yadda muka faɗa ɗazu a baya. Ya zama an iyakance a yi hasar, kamar a ce ka girmama, ko ka ce dukkan ɗalibai sun yi nasara banda mutum biyu, ko kuwa ka ce ka girmama ɗalibai banda Zaidu da Amru, kaga ka ware Zaidu da Amru, ka yi hasru kenan ko? Ko kuwa ɗaliban makarantar nan duk a tashe su banda 'yan aji shida, ɗaliban makarantar duk a tashe su banda 'yan aji shida, kaga yana nufin cewa an ware 'yan aji shida, an yi hasar ɗinsu. To don haka wannan shine ɗaya siga ta abin da yake ifadantar da wato alkhas. Wal qasd bit taksisu haythu ma hasal tamyizu ba'd jumlatin fiha dakhal. Abinda ake nufi da at-takhsis, haisu ma hasal, duk inda ka gan shi ya bayyana, tamyizu ba'da jumlatin shine a bambance wata jumla fiha dakhala ta shiga cikin wata, wato ya zama an mayyaze wani abu daga cikin wani abu gabaki ɗaya. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat. Ko illa allazina amanu wa amilus salihat. Wal asr, an rantse da zamani. Innal insana lafi khusr, jinsin dan adam gaba ɗayansa yana cikin hasara da taɓewa. Sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kaga a nan an yi menene? An yi takhsisin allazina amanu min al'am, tunda a can a baya ai am ne. Innal insana, jinsul insan, saboda ya zo da alta ma'arifa, duk wani mutum ya taɓe ya yi hasara, duk wani mutum ya taɓe ya yi hasara a lokacin afkuwar zamani. Sai wa? Sai ce illal ladzina amanu. To shine a nan sai abin da ake ifadantarwa, wato abin da ya zama ya shiga cikin jinsi gaba ɗaya, to sai aka yi takasisin sa, sai aka ce banda kaza, banda kaza.
Zikirin am ba da khas.
Zikirul
Am ba da khas, ko kuma za a ce zikirul khas.
Zikirul khas ne ba'da al'am. An yi zikirul am din ne ana, sai kuma aka kawo khas. Wannan shi ma kuma wani magana ne mai zaman kansa, wato zikirul khas ba'da al'am ko zikirul am ba'da al-khas. Wa ma bihi at-takhsis imma muttasil kama sayati anifan aw munfasil. To shi abin da taksis yake zuwa da shi, yana zuwa ko dai ya zama muttasil ko dai ya zama munfasil. Wani lokacin zai zo muttasil, ana faɗa sai a faɗi taksis, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Da wani lokacin kuma ba zai zo muttasil ba, zai zo munfasil, zai zo munfasil. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'ab lahu adhab yawm al-qiyamati ko wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Kaga sai da aka yi magana mai tsayi a kansu da siffarsu, amma a ƙarshe can daga baya kuma sai aka ce illa man taba wa amana wa amila salihan. To a nan wannan shi ke nuna mana cewa wani lokacin a taksis yana zuwa muttasil, wani lokacin yana zuwa munfasil. Ko wani lokacin kamar Alƙur'ani zaka ga sai an yi magana akan wani abu, to kuma sai daga baya sai ka ga taksisinsa ya zo daga baya, ko a cikin nassi na sunna. فالشرط والتقييد بالوصف اتصل، كذاك التثنى وغير حل انفصل. فالشرط والتقييد بالوصف, wannan yana so yayi mana jawabi ne akan rabe-rabe na shi taksisin. Akwai at-taksisu bi sharti, akwai at-taksisu bil wasfi, akwai kuma at-taksisu bil istisna. Akwai at-taksisu bil istisna. Wannan shine rabe-raben shi taksis. Na farko akwai at-taksisu bi sharti, wato shine bayan an faɗi siga ta am ɗin, sai kuma a kawo wani sharaɗi wanda zai zamanto ya cire wasu daga cikin wannan umumin gabaki ɗaya. Misali faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratul Nur, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanuhum fakatibuhum in alimtum, ko fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Wato bawan da zai zo ya nemi mukataba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku rubuta masa mukataba ɗin. To kaga wannan idan aka ce duk bawa idan yana neman mukataba a wajen ubangidansa, tunda Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu, to ya zama wannan umarni ne da ya shafi dukkan bayi gabaki ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce in alimtum fihim khaira, idan kun fahimci cewa akwai amfani, akwai wani alkhairi cikin yin haka din, to za ku yi. To kaga a nan za ka iya cewa an yi taksisin wannan umarnin da me?
Da sharaɗi. An yi taksisin wannan umarnin da sharaɗi. Idan kuma bil wasaf ne, zai zama wata siffa za a bayar. Misali, ka girmama dukkan ɗalibai waɗanda kaga suna da ƙoƙari. Ka girmama dukkan ɗalibai waɗanda kaga suna da ƙoƙari. Kaga a nan an kawo maka siffar waɗanda ake so a girmama. An yi taksisin su bi me? Bil wasaf. Fawailul lil musallin, jayyid jiddan. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Da haka kace fawailul lil musallin, za a ce yayi shumulin dukkan masu sallah gabaki ɗaya. Amma sai aka ce allazina hum an salatihim sahun. Kaga a nan an cire waɗansu bin ne bil wasaf. Da haka ana yin taksisi bil sharti, ana yin taksisi bil wasaf, sannan kuma ana yin sa bil istisna. Ana yin sa bil istisna. Bil istisna shine wanda muka ambata a baya, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu, ko illa man taba, wa duk inda kaga dai illa illa ɗin nan. Illa man rahima rabbi. Yawwa, to kaga duka irin waɗannan sun shiga ciki. Idan haka taksis sai ya zamanto a nan mun fahimci cewa kashi uku ne. Ana yin taksis bil shart, ana yin taksis bil wasaf, ana kuma yin taksis bil istisna. To ina ga daga nan kuma zai shiga jawabi akan al-istisna. A lokacin da na ware ya riga ya cika, ƙarfe 10:30 na ga ta riga ta yi. Akwai dalilin da zai tashe ni yanzu, ba zan iya ci gaba da karatun ba, sai da a yi mana afuwa. Amma insha Allah ba daɗewa za mu ƙara sa lokaci sai mu zo mu ci gaba. Insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu ilimi mai amfani. Allah Ubangiji ya datar da mu. Ina ga in muka shiga wannan kuma zai zamanto za mu shiga cikin wasu abuwa wanda daga nan za mu shiga cikin babun al-mutlaq al-muqayyad. Amma dai Allah ya sa karatun nawa ne an fahimce ni sosai, saboda mizaj ina ghairu mu'tadil, shi yasa kawai dai ina yin karatun ne. Allah Ubangiji ya dacar da mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani.
Ayyi da ayyi ina so a ɗan ƙara.
Ayyuba, ayyu shi ma ai ismu shart ne. Na'am.
Ya ce ayyi ayyun da ayyi da ayyin.
Duk ɗaya ne, duka ɗaya ne. Ayya munqalibi yanqalibun. To kaga wannan, kaga shi ma ay yufidu alal umum. Akwai irin su haythu ma ko su ma duk suna ciki. In dai ka shiga bab na asma'u sharti, abubuwan da suke ƙarƙashin wannan, in dai ba harafi ba ne ba, na kamar yadda na faɗa tun farko, a bambanci tsakanin hurufin sharti da kuma asma'u sharti. To ana magana akan asma'u shart ɗin ne, ba hurufin shart ba. Allahu a'lam.